Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 23 cikin watan Oktoba, shekarar 2022. Kalmar kashi na biyar. Kalmar kashi na biyar. Karatu na daga Zabura Sura 119 aya 103 zuwa 105. Zabura Sura 119 aya 103 zuwa 105. Kalmominka suna da daɗi ga ɗanɗanawa. I, ya fi zuma zaƙi a bakina, ta wurin dokokinka nake samun fahimta, saboda haka ina kin kowace hanya ta ƙarya. Kalmarka fitila ce ga kafafuna, kuma haske ce ga tafarkina. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa har yanzu tana daga Zabura Sura 119 aya 105. Zabura Sura 119 aya 105. Kalmarka fitila ce ga kafafuna, kuma haske ce ga tafarkina. Zabura Sura 119 aya 105. Zabura Sura 119 aya 105. Kalmarka fitila ce ga kafafuna, kuma haske ce ga tafarkina. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Kalmar kashi na biyar. Kalmar kashi na biyar. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Ishaya Sura 30 aya 21, Ishaya Sura 30 aya 21 ya ce, "Kunnuwanku za su ji wata kalma a bayanku, tana cewa wannan ita ce hanya, ku bi ta sa'ad da kuka juya dama da hagu." Kalmar Allah ita ce cikakkiyar jagora da kowa ke bukata a rayuwa. Sa'ad da muka kai matsayin da muke bukatar yanke shawara da za ta shafi rayuwarmu sosai, kalmar Allah tana ba mu damar yin zaɓe mafi kyau. Wato, kaunataccen Ubangiji, lalle kalmar Allah idan aka same ta, cikin fa'idodin da za a mora daga gare ta ya kunci hikiman tsanin matakin rayuwa da za a ɗauka. A duk lokacin da kuke bukatar yanke shawara kuma kuka sanya zaɓenku kusa da kalmar Allah, lalle zai ba da haske akan wurare masu duhu, ya kuma taimaka ku gani da fahimtar waɗannan zaɓuɓɓukan a sarari, sannan kuma ya jagorance ku akan wanda ya fi kyau. To hakan nan sai ku zaɓi wannan lamarin da ya fi kyau. Wani lokaci mafi kyawun yanke shawara yana samuwa daga nasosi masu yawa waɗanda ke jagorantar ku kan aiwatar da yanke shawara. Wato duk wata shawara da za a ɗauka, a dubi kalmar Ubangiji, menene ya faɗa ga irin waɗannan abubuwa. Wasu daga cikin hanyoyi da za su iya taimaka muku suna nan biye a ƙasa, wato za mu ga misalai na irin kalmomin Allah da za su bishe mu cikin shawarar da za mu yi. Alal misali, idan muka dubi Karin Magana Sura 18 aya 13. Karin Magana Sura 18 aya 13 ya ce, "Wanda ya amsa magana tun bai ji ba, wauta ce da kunya a gare shi." Menene abin nufi a nan? Kaunataccen Ubangiji, babu yanda mutum zai amsa maganar da bai ji ba, amma manufar wannan kalma ita ce, wanda ya yi hanzarin ansa magana, idan aka ansa magana cikin sauri, cikin hanzari, to lalle za ta zamanto za a faɗa a wauta da kunya. Kada a ɗauki mataki cikin gaggawa, a yi shi a hankali. Wannan nasi zai taimaka a bincika idan ana da duk bayana da ake bukata don yanke shawara daidai. Zai iya cetonku daga yanke shawara da ba a sani ba, wato ko da cikin halin da ba a fahimta ba, ba a sani ba, idan aka hakura kuma ana biye da kalmar Allah wadda ta ce kada a yi saurin ɗaukan mataki, to lalle wannan zai taimaka. Har yanzu Karin Magana Sura 14 aya 15, Karin Magana Sura 14 aya 15 ya ce, "Wawa yakan gaskanta kowane abu, amma mai la'akari yana lura da takawarsa." Wato ga wawa ko me aka faɗa zai karɓa.
Shi yasa Hausawa suka ce in mai faɗan wawa ne, bai kamata mai ji ya zama wawa ba. Amma duk mai hikima yana la'akari da duk abin da ake faɗa, haka kuma tana taimakonsa cikin rayuwa. Wannan nasi da muka karanta zai taimaka muku samun ra'ayi na biyu akan bayanin, kuma ku tabbatar cewa duk biyun daidai ne. Wato idan an zo ana magana, mun san cewa magana yakan zo ta ɓangare biyu, musamman inda aka samu saɓani ana neman shiriya. Idan an ji na wannan, za a ji kamar shi ne da gaskiya, in aka ji na wancan gefe, a ji kamar su ne da gaskiya. Amma idan an tabbatar an ji gaskiyan duka biyu, aka kuma sa su, aka duba su, to lalle za a fahimci wane ne da gaskiya, haka kuma a ɗauki mataki. Kuna iya gano abin da masana ko kuma kwararrun mutane a wani fanni ke faɗi game da shawarar da kuke son yankewa. Har yanzu a cikin Karin Magana Sura 11 aya 14, Karin Magana Sura 11 aya 14 ya ce, inda babu shawara mutane za su faɗi, amma a cikin taron masu ba da shawara akwai tsaro, akwai kiyayewa. Wato wannan karin magana yana nufi lalle idan ba a samun shawara ba, to za a samu kasawa. Amma duk wanda yake tare da shawara kullum, za a ga cewa an samu kiyayewa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Bayan haka, kalmar Allah za ta nuna hankalinku ga amincinku. Kalmar Allah na iya bayyana hankalinku ga amincinku ta dalilin kalmar Allah. Karin Magana Sura 22 aya 1, Karin Magana Sura 22 aya 1 ta ce, idan ya zama dole ne a zaɓa tsakanin kyakkyawan suna da dukiya, to lalle a zaɓi kyakkyawan suna, tagwammashi kuma ya fi azurfa da zinariya. Wato kaunataccen Ubangiji, kada mu manta cewa kyakkyawar suna, sunan da bata da aibi, wato ba santa da wani zunubi ko mugunta ko kasawa ba, wannan sunan yana da kyau. Don haka duk lokacin da muka fuskanci zaɓe tsakanin suna mai kyau da kayan duniya, mu mai da hankali ga suna mai kyau. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta mu mori hakan, amin. Nisanci zaɓe da zai yi mummunan tasiri ga amincinku. Wato akwai zaɓe da yana iya taɓa bangaskiya da muke da shi. Idan mun mai da hankali ga kayan duniya, muna son cin hanci da rashawa da sauransu, to lalle zai taɓa amincinmu da Allah, wato bangaskiyarmu. Kalmar Allah tana da wadatuwa ta yadda babu wani fanni na rayuwa na ‘yan adam da bata magana a kai ba. Menene abin da ake fuskanta wanda ba za a samu maganinta a cikin kalmar Allah ba? Babu abin. Don haka, yi nazari don nuna kanku yardaddu ga Allah, wato ta dalilin kalmarsa. Mun ga haka ne manzo Bulus ya gaya ma Timoti a cikin littafin Timoti ta biyu Sura 2 aya 15. Littafin Timoti ta biyu Sura 2 aya 15 ya ce, a yi nazari don a nuna kanku yardaddu ga Allah, ma'aikacin da bai kamata ya ji kunya ba, daidai ana rarraba kalmar gaskiya. Wato kaunataccen Ubangiji, duk wanda kullum ana nazarin Littafi Mai Tsarki, kalmar Allah, ana bibbine a kai, to za a zama yardaddun ma'aikatan Allah wanda aka yarda da su, kuma haka zai kiyaye a faɗa a kunya, domin za a zama masu raba kalmar gaskiya. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga babban bayani da ta ce, idan kun saba da rayuwa cikin kalmar Allah, da kyar za ku yanke shawara da bata dace ba. Babban bayani, idan kun saba da rayuwa cikin kalmar Allah, to za ku ga cewa da kyar za ku yanke shawarar da bata dace ba. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama masu kewan kalmarsa, Masu kishi domin mu sha kalmarsa, mu ci kalmarsa, haka kuma mu zama masu hikima a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin shekara, har yanzu muna cin gaba da Markus Sura 10 da kuma Sura 11. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, har yanzu muna cin gaba da Markus Sura 10 da kuma 11. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
Above my enemy. Your banner over me is love. I